Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ƙofar Soro United ta doke ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta One Team One Family da ci 3-0. A ranar Asabar 10 ga watan 9 na shekarar 2022 aka fara buga gasar a filin ƙwallon ƙafa na filin Samji da ke cikin garin Katsina.
To, shikenan, ka nan. To, Kesora United, Kesora United. Yawa, one family, one family, one family. To, Kesora United, Kesora United, Kesora United, Kesora United, Kesora United, Kesora United. To. Abu Awara, Abu Awara, Abu Awara.
A gasar ƙwallon ƙafa ta Dr. Dikko Umar Radda Football Competition, wanda Injiniya Sirajo Yazid Abubakar ya ɗauki nauyin shiryawa, da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake buɗe gasar, Injiniya Sirajo Yazid Abubakar ya bayyana cewa
Al'umma ake nema, especially a yanzu siyasar zamanin nan kasan ta mata ce da matasa. So iyakar tunani, mun yi tunani, mun ga yadda jama'a a cikin garin Katsina, especially matasa, suke da sha'awa ta wasan ƙwallo. Kuma za ga duka matasan na wanda suke ƙwallon nan yara ne daga shekara 18 abin da ya yi sama. In kana zagaya cikin gari, za ga kullum yadda matasa ke tururuwa zuwa wannan stadium. Idan wannan wurin hanyar kace, za ga kullum yadda matasa ke taruwa suna nishaɗi, suna wasa. A kasancewar ɗan takararmu na wannan jam'iyya, Dr. Dikko Umar Radda, matashi ne, muga cewa ta wace hanya za mu ƙara sawa matasa su zo su fahimci ita wannan tafiyar tashi ta matasa ce, kuma su ba da goyon baya da jajircewa. Sai muka tsaya aka yi tunani, muka samu wa'anda muhallin wa'annan mutanen wanda suka san wasa, suka san yadda ake shirya wasa a Katsina. Muka ba su dama, suka je suka wo tunani, suka wo tsari ta yadda za a yi wannan wasa. Ya zuwa yau, cikin ikon Allah, gashi an fara. Insha Allahu, daga nan kafin lokacin da za a yi final, za ka ga cewa duk matashin da yake da sha'awar ƙwallo, ba wai a cikin garin Katsina ba, the whole Katsina zone, in Allah yadda sai mun tara shi a stadium.
Taron buɗe gasar ya samu halartar Kwamishinan Ilimi na Jihar Katsina, Farfesa Badamasi Charanchi, Majalisar Jihar mai wakiltar Ƙaramar Hukumar Katsina, Honorable Aliyu Abubakar Albaba, matasa, magoya baya da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.